Da yake jawabi yayin zaman majalisar gwamnatin jihar a ranar Juma'an nan, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin ci gaba da samar da sauye-sauyen ci gaba a ƙarƙashin gwamnatinsa.
We are trying as much as possible.
Ina son na yi amfani da wannan dama in jinjina wa tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano bisa irin ƙwazon da ƙwarewar da ya nuna wajen gudanar da ayyukan shi. Hakan ce ma ta sanya muka sauya masa wuri domin samar da wani ci gaba. Haka kuma muna fatan sabon kwamishinan yanzu, wato Barista Abdulkarim Kabir Mohammed, da ya ɗaura akan ƙoƙarin da tsohon kwamishinan ya yi duba da ƙwarewarsa ta aiki. Fatan za a ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ɓangaren shari'a. Sannan kuma a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na inganta jihar, ma mun samar da sabuwar ma'aikatar inganta kiwon dabbobi, wadda sabon kwamishina Farfesa Aliyu Isa Aliyu zai jagoranta. Haka zalika ina kuma sake amfani da wannan dama na yi kira ga kwamishinonin guda biyu da sakataren dindindin na ma'aikatar shari'a da muka rantsar a yau, da su tabbatar sun yi aiki yadda ya kamata domin kawo ci gaba a jihar kamar yadda suka sha alwashi a lokacin da ake rantsar da su. A nasa ɓangaren, sabon kwamishinan sabuwar ma'aikatar inganta kiwon dabbobi ta jihar Kano, Farfesa Aliyu Isa, ya bayar da tabbacin inganta harkar kiwo a jihar.
Ina godiya ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya bani wannan dama, kuma ita wannan sabuwar Ministry Livestock Development, wacce ita ce ma'aikata ta farko da aka kafa a jihar Kano don farfaɗo da abubuwan da suka shafi dabbobi na gida. Za mu iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da wannan ministry ta ci gaba kuma an farfaɗo da ita ko kuma an gina ta ma daga farko. Wannan shine abin da zan gaya muku.
Abin jiran dai a gani shine kowane irin ci gaba wannan sauye-sauyen zai kawo wa jihar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.